Za ka iya cewa Rara bai da wanda yake compare da shi, shi kanshi ya san a zamanin yanzu ba yanda yake compare da shi. Shata ko a lokacin shi akwai su Ɗan Ƙwairo, amma duk ya tsayar da su Ɗan Ƙwairo cik. Idan ka duba, ya tsayar da su Ɗan Ƙwairo cik, ya yi shuhura.
Sannan Rarara yana da ilimin Ƙur'ani, Shata bai da shi. To ka gani, sannan sai na ƙara duba, Shata yana da 'yan amshi maza. Daga nan an samu karin magana cewa ai wane ɗan amshin Shata ne. Kalmar da Shata faɗa guda ɗaya, shi 'yan amshi suke ta maimaitawa. Amma shi Rarara 'yan amshi shi mata ne kuma guda biyu, wani zubin ɗaya. Abin ya faɗa suna iya mai ƙari ko su mai ciko, kaga sun sha bamban a.
Idan ka ce ka kalla waƙan Shata, to har ga Allah za ka ɗauki mawaƙan manya-manyan mawaƙan duniya ne. Misali ka ce a Larabawa wanda aka yi Mutanabbi, ka kuma ce a Turawa Shakespeare, ka yi compare tsakaninsu. Saboda dalilai masu yawa. A ɓangaren waƙa, kamar yadda muka sani, Rarara a Shata waƙan baka yake yi. Waƙoƙin shi za ka same shi suna da yana yin waƙoƙi akan kowane irin fanni. Za ka iya samun kamar yadda Mutanabbi ko Shakespeare suke yin waƙan yabo, waƙan zambo, waƙan zagi, waƙan siyasa, waƙan kaza, duk haka Shata yake yi. Amma Rara, Dauda Kahutu Rarara, duk da yana da wasu waƙoƙi wanda za ka iya cewa, amma mafi yawancin waƙoƙin shi na shahara waƙoƙi ne na siyasa. Duk da idan ka duba kaɗan daga cikin waƙoƙin shi na farko-farko, kamar irin su Maryama, waƙan da ya yi na Maryama masu adon naira, Maryama, irin su waƙan da ya yi na kwana-kwanan nan Zogale, kaga ba waƙan siyasa ba ne.
Alhaji Mamman Shata ya yi yayinsa ya tafi. Hakika a lokacinsa ya ɗaukaka, ya gagari tsara, kuma ya buwaya gwargwadon iko, ya kurɗa duk inda ake neman a kurɗa. Don a tsarin nazarin waƙoƙin baka, masu nazarin Hausa sun tsara cewar dole a ware makaɗan fada ko mawaƙan fada, mawaƙan sana'a, mawaƙan maza da mawaƙan sha'awa da na nishaɗi da na ban dariya. To shi Shata duk ya haɗa duka, kuma ba na fadan ba ne amma yakan je fada. To sai dai shi kuma Rara yanzu ke nashi tauraron. A dalilin haka na ɗan wani karambanin kwatance tsakaninsu, sai na ga a wurare 10 sun yi kamannu, akwai kuma wurare bakwai ko takwas da suka yi saɓani.
Akwai wani abu da ake ce mashi, malaman literature na duniya suke ce mashi intertextuality. Waƙa idan ka duba za ka ga Shata yana amfani da wa'innan abubuwan. Misali, zai amfani da addini. Shine mawaƙi ya zamanto yana da kaifin ƙwaƙwalwa da zai iya amfani da addini, ya amfani da shi da a waƙan shi. Misali yanzu idan ka ɗauki waƙoƙin Shata na sha ruwa ba laifi ba ne, ruwa na kwalba ba laifi ba ne, wane ne ɗan ili arne ya sha ya mutu, wane ne ya sha ya mutu, kaji wanda ya sha daga Juma'a da shi da shashi sai wata Juma'a. Kaga wannan issue ne na mene? Na addini ya zo ya sa shi a tsakiyan waƙan shi. Za ka iya samun Shakespeare da wannan, za ka iya samun Mutanabbi da wannan. Idan ka duba waƙoƙin misali a Shata na misali irin amfani da addini ɗin nan, ɗauko Gagara Badau misali, ya ga takardan biredi ya ce ne, za ka ji can akwai inda yake ce maka mene tsohon mazinaci faɗi yake wa shamsu wa luhaha. Kaji har amfani ma da kawo ayar Qur'ani, tsohon mazinaci. Kaga wannan tauzifi yayi din amfanar da mene waƙan shi ya ba da ma'ana. Wannan wurin compare kenan, za ga Rarara zai wuya ka sami irin wa'annan abun a waƙoƙin shi sosai.
A kwatancen da na yi na duba shine, in na duba farko sun yi tarayya a inda suka fito, an ce tushe masomin dawa, dukansu Katsinawa ne, kuma a Katsinan ma a Karaduwa suka fito, Katsina laka. Shi Shata Allah ya ji kansa ya fito a garin Musawa, ƙaramar hukumar Musawa.
Shi kuma Dauda Kahutu Rarara ya fito a garin Kahutu, ƙaramar hukumar Ɗanja. Dukansu Katsinawa ne. To inda suka ɗan bambanta a nan, shi Shata Bafulatani ne, shi kuma wannan cikakken Bahaushe ne. To sai na sake dubawa bayan tusha, sai na hango kuma dukansu mawaƙan Hausa ne. Sai dai ɗan saɓanin za a samu ba za a rasa ba. Sannan sai na duba dukkan suna da basira da kaifin tunani. Abin da suke yi, Shata zai yunƙura ya kambama abu kuma ya karɓu a lokaci guda. Haka shi ma Rarara zai ɗauki abu ya kambama shi kuma a karɓe shi a lokaci guda. Sannan suna da karɓuwa ga jama'a. Yau aka ce Shata zai taru a lokacin yana raye, akwai bayanin da aka yi da Aliyu Kankara cewa wata shekara Shata zai wasa, sai da wata mai goyo ɗan da take goyo ya mutu bata sani ba, saboda tsabar natsuwa da hankalinta ya tafi wurin kallon Shata. To haka duk inda aka ce Rarara zai wasa, za gurin ya yi cikakkwari. Na ganin ma sun yi tarayya. Sannan suna iya ma komai waƙa. Misali, Shata ya yi ma hanya waƙa. A hanyar da ya yi ma waƙa game da na gani, hanyar Doso, tsakanin Doso da Dogon Dutse a cikin ƙasar Nijar ne. Shata kawai ya dinga wasafawa, ya nuna yadda hanyar take da gangara da kwana da gargadar dukka, sai da ya faɗe su. Ya ce kai hanya gada nisa, dubi tsakanin Doso da Dogon Dutse. Sannan ya ɗauki hawan Mambila, ya ma hawan Mambila waƙa, ya nuna yadda hawan shi ce hawa ne ya yi tsawo ga nisa, mota tuƙi ake kaman ba ta yi. To a nan ya nuna cewa ba sa raina abin da su ma waƙa. Sannan kaga kamar shi Rara, shi ma nan sun yi tarayya, domin ya ɗauki mai sai da zogale kawai ya mata waƙa kuma ta zo ta ɗaukaka.
A waƙoƙin Rara zai yi, Shata yana iya maka awa 2 yana waƙa. Misali ga wannan bakan damiya ɗin shi, zai iya awa 1 yana waƙa. Akwai wasu waƙoƙin da yana iya awa 1 yana waƙa. Rara idan ka zamo shi, yawancin waƙoƙin shi ko da ya iya buɗe ta, za ka iya samu minti 2 a waƙon minti baiti 3 zai wuya iya maka wannan. Kaga bambanci ne wannan. A idan ka ɗauki misali waƙoƙin Rara da Shata, Shata bai manta da kanshi a waƙan shi. The same irin su Shakespeare, su Mutanabbi. Mutanabbi shine da ya waƙa ya waƙa ya ce shugaban sarkin garin Kafur, ni fa ina so har ga Allah na gaji da bani kuɗi da kake, ina so ka bani rabin garin ne in maltara. Ka duba waƙan sarki da ya Rara da ya Shata, Shata da ya ma Sarkin Zazzau. Mene Alhaji Sarkin Zazzau shi ana me aka yi hawan sallah bana nan aka yi biki baka amsa man ba, na ji baka aiko man ba, na ji dalilin. Ka ji fa sarki yake ce ma wa na ji dalilin. That is, kuma sarki a lokacin yana murna, yana dariya, yana wannan. Ka ji bambanci. Rara mawaƙi ne na duniya a lokacin yanzu. Za ka iya cewa Rara bai da wanda yake compare da shi, shi kanshi ya san a zamanin yanzu ba yanda yake compare da shi. Shata ko a lokacin shi akwai su Ɗan Ƙwairo, amma duk ya tsayar da su Ɗan Ƙwairo cik. Idan ka duba ya tsayar da su Ɗan Ƙwairo cik, ya shuhura.
Yawwa, to sai kuma sun duba inda suka ɗan bambanta. Haƙiƙa sun bambanta, domin shi Shata waƙar baka yake wanda nan take zai ƙirƙire ta. Kamar yadda na misali na fahimci Shata na ƙirƙiri waƙa, komi lalace mutum in ya gana mai waƙa. Yanzu muka ɗauki waƙar guda, guda da mata suke a gurin biki, sai ɗauki 'yan biyu matan Malam Garba, ya ce a garkin Daura nan ne aka yi makarantar guda. Ya ce a nan ne aka yi makarantar guda. Ya ce za ka ji guda na wani zaƙi kamar ka riƙe ta ka sa bakinka, sai ka ji guda na wani ƙanshi kama da turare ɗan goma. Ya lissafo garuruwa ce duk suna da guda amma bata kai ba ta ƙwarya sallah. Ce kai ko bare barin Yarwa suna iya guda amma bata kai ba ta ƙwarya sallah, duk da yake bakin barbarci ne, to amma dai bata kai ta ƙwarya sallah ba. Yace da na dage na ƙwaƙulo wata waƙa, yan biyu ta sargafo wata guda, zaƙin tun daga ƙoƙon kai na sai ji har ƙaramin ɗan yatsa. Saboda haka Shata yana iya komai waƙa kuma ya karɓu. To haka shi ma Rarara.
Rara Shata waƙan shi ita ta neman mashi matsayi. Waƙan shi, waƙoƙin shi da bajin cewar shi a waƙoƙin shi da iya yin mu komai waƙa. Ko mai wani hali ka ɗauka zai iya murza ma waƙa, zai iya yin waƙa ba kiɗa, zai iya yin waƙa ba ma'amsa. Rara zai yi wuya ka ji ya yi maka waƙa misali ba masu kiɗa ko ba fiyano. Wasu za su ga ana ba Rara kuɗi, ana ba shi kaza, ana ba shi kaza, su ce Shata. Ai Shata lokacin wancan kuɗin da ya samu, motocin da kake magana ana badawa, ana bashi, mu gidajen ana bashi, na yi imani da wancan kuɗin a wancan lokacin ne, shi ma Shata ba ƙaramin kuɗi za ka ce wannan ba.
Sannan attajiran mawaƙa ne, kamar yadda Tsangaya maroƙin Shata yake cewa attajiri mawaƙin attajiran, mai basarake mawaƙin sarakuna. Duk wanda Shata mawaƙa sai ga ya samu ɗaukaka, haka shi ma Rarara. To a nan sun yi taro. To sai dai a ƙarshe kuma na lura babu wanda ya san yawan waƙoƙin Shata, sai dai kawai a yi kwatanci faɗi. Domin akwai wani taron ƙara ma juna ilimin muka je a Kaduna, jami'ar jihar Kaduna, inda wani ya gabatar da takarda, ni ma na kawo tawa, sai yake tuhumar cewa shi bai taɓa jin wannan alo alo mai ganga ba, inda aka mace sarkin Kudan Muhammad ɗan Shehu. To sai wani miƙe ce a'a, ai Aliyu Kankara ya ce alo alo mai ganga guda 82 ne. To yau ma wani ya ƙara min ilimi ya ce 130. To kaga Allah kaɗai san yawan waƙoƙin Shata.
A yanzu ka duba Rara sosai, za ka ga duk waƙoƙin da za a yi a yanzu mamin yake yi. Ana faɗa ne yana wannan, ana faɗa ne yana bi ne, yana bi ta mami. Amma Shata in ka ɗauko mashi ya ci zamanin shi, ya ci zamanin shi yana yaranta, ya ci zamanin shi yana samartaka, ya ci zamanin shi yana mene tsofantaka. Idan Shata ka ɗauko mashi waƙan lokacin da ya yi yana saurayi, ka buga mashi ganga yanzu ba tare da mamin ba, ba ma mamin lokacin su, zai ɗaukan maka ita, zai raira maka ita, zai wannan kaɗan kenan.
Sannan Rarara yana da ilimin Ƙur'ani, Shata bai da shi. To ka gani, sannan sai na ƙara dubawa, Shata yana da 'yan amshi maza. Daga nan an samu karin magana cewa ai wane ɗan amshin Shata ne. Kalmar da Shata faɗa guda ɗaya shi 'yan amshi suke ta maimaitawa. Amma shi Rarara 'yan amshi shi mata ne kuma guda biyu, wani zubin ɗaya. Abin ya faɗa suna iya mai ƙari ko su mai ciko, kaga sun sha bamban a.
A zan iya cewa ranar akwai waƙan da nake ji wani mawaƙi ma yana cewa cikin mawaƙin yanzu yake ce ma Rara in aka cire Shata aka cire Ɗan Ƙwairo yanzu kai ne sarkin waƙa. Kaga a su kansu ma mawaƙan suna cewa in aka cire mene Shata aka cire wannan. Saboda haka kwamfiya ɗin tsakani har ga Allah didda ba ma inkari ko da yaushe muna cewa Rara yanzu ba ka da wanda yake abu da ake ce mashi mene kamantakewa da shi a harkan waƙoƙin Hausa a zamanin da muke da shi. Amma kar mu manta a haka za ka iya cewa siyasa demokratiya ita ta ɗaga Rara, ko in ce in zan iya cewa APC ta ba musamman soyayyen da talakawa suke mawane shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya ɗauko wannan soyayyen yana fitar da waƙa masu gudu su gudu. Za ka ga ta soyayyen da ake ma APC ko soyayyen da ake ma Muhammadu Buhari ya mene ya bunƙasa ta sosai, ya ɗaga shi sosai. Wanda kuma za mu iya cewa Shata waƙan shi ita ta sa ma al'umma dole su yi shi, kuma dole su bi shi, kuma dole su zauna su yi research a kan shi.
Sai na sake duba, a to ai Shata yana da wani abu da ka yake ƙirƙiro waƙa nan take. Shi ko Rarara sai ya rubuta, kaga adan sun sha bamban. Shata yana amfani da kari ne ba amsa amo ba ko kafiya. Shi kuma Rarara yana amfani da kafiya ne ko amsa amo. Sannan sai na sake dubawa, Shata ana mai kiɗa da kalangu ne sannan ya waƙa.
Shi kuma Rarara da piano ko jita ko kuma begila. Kaga duk ya ƙara saɓa da su. Ana iya cewa Shata mawaƙin baka ne, shi kuma wannan jemage. Baya nan baya nan, saboda yana rera waƙa kuma yana rubuta. A tsarin ilimin Hausa, rubutacciyar waƙa daban, waƙa mai kiɗa da ake rerawa daban. Kaga nan sun sha bamban.
Yanzu misali, idan ka duba za ka ga wannan conference musamman aka yi akan Shata. Conference jami'a ta yi akan Shata. Kaga ko wannan mutum ya isa a ce wanda suka zama Farfesa akan Shata ba su da iyaka. Yanzu idan ka ɗauki wani abu zai baka mamaki, wasu manya-manyan marubucanmu na yanzu wanda suke wasu ma English literature ne, Shata ya sa masu, irin su Audi T. Giwa misali, Shata ya sa masu dole su karanta shi in suna so su ma su ɗaukaka su Malumfashi. Kun fahimce ni? Wanda ka kuma Rara za mu iya cewa har yanzu a irin wannan yaro ne mai tasowa, ba mu san gaba ba.
Sannan a ƙarshe shi Shata ya ƙara zamanin shi. Daman an ce ɗarin bara ya wuce da gumagumansa, shi kuma nan yanzu yake kan kaifinsa. Saboda haka kwatanta su abu ne mai wahala, don ba zai yiwu a haɗa na kan doki da na ƙasa ba.
Amma dai duk da haka ba za mu iya haɗa su da Shata ba. Shata shaiɗanin mawaƙa ne. Shata a waƙa har yanzu a arewacin Najeriya, har ga Allah ba ya ci dubu ne sai ceto. Muna ma Dauda Kahutu Rarara fatan alheri, Allah ya ƙara ɗaga shi.
RFI.